Yasa Malam Shuraihu yake cewa ni fa ina son wata musifa ma fa ta zo, saboda sai in wa Allah godiya ta fuska guda huɗu. Na farko, zan gode ma Allah da musifar ta zama tafi wannan girma ba. Dai da kake ganin ta da girma, Allah zai iya turo ta tafi ta girma, dan kaga wani a cikin bayan Allah musifar da tafi taka girma ta same shi. Na ga wanda ba shi da kafa, ba shi da hannu, ko ba shi da arziki. Saboda haka ake ɗaukar sa kamar gunduwar kifi, ana sawa a cikin wato buhu, a fito da iyamar da iyakansa, a goya shi a baya. Ba abin da zai iya, ba abin da zai sai da wani a kusa, sai dai dinga murginawa yana gangarawa. To kaga wani musifar da kaga ta fi taka, ai sai ka gode wa Allah da Allah bai dora maka wacce tafi wannan girma ba. Sai saboda haka duk musifar da ta same ni, sai in kaddara cewa da Allah ya ga dama zai iya turo wacce tafi wannan girma, don na ga an tura ma wani wacce tafi wannan girma, ko ba yadda zai yi haƙura dole. Sannan sai mu Allah godiya da Allah ya azurta ni da yin haƙuri a kanta, don na ga da yawa wasu musifa tana samu su je su kashe kansu ma su kasa haƙuri. To ni na gode ma Allah ma da ya sa na yi haƙuri da ita. Sannan sai in ƙara gode wa Allah godiya ta uku da ya bani daman yin istirja'i, na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ma ni'ima ce. Wa bashirus sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan sai in gode ma Allah da musifan nan bata zama a cikin addini na ba.